Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, suna na Sayyid Ahmad Keke, na muku fata alkhairi. Yan uwa, darasin mu na yau shine na kawo mana waɗansu hanyoyi guda uku wanda su mu dama mai amfani da su a cikin wayoyin mu ba tare da mun yi amfani da wani application ba. Hanya ta farko shine ta baka dama kai download ɗin dukkan wani bidiyo daga YouTube ko Facebook ko Instagram ko TikTok ko kuma wani bidiyo da gani a social media kana so kai download ɗinsa. To ba tare da ka mallaki application ba, za ka yi download ɗin kowane kalar bidiyo zuwa cikin wayarka. Ko da a ce kana da wayar iPhone ko kuma wayar Android ko kuma kana da kwamfuta baki ɗaya. Sannan hanya ta biyu shine ta baka dama ka canja kalar abin da yake buƙata, abin da ya danganci audio ne ko kuma bidiyo ko kuma hoto ko document. A waɗansu za su iya cewa yaya za ka canja kala haka? To yanzu misali, idan kana da hoto akwai JPEG, sannan kuma akwai JPG. To lokacin zaka kana so kamar da PNG. To directly ba tare da ka yi amfani da wata hanya mai wahala ba kuma ka yi amfani da wani application ba, da zarar ka yi amfani da wannan hanyar kana sa hoton zai baka zaɓi yanda kake so ka mai da hoton. Sannan kana download ɗinsa, shine wannan hoton zai zama haka idan hoto ne haka, idan bidiyo ne ko waƙa haka. Wani lokacin a cikin bidiyo zaka iya ganin MP3, to kuma kai kana so kamar da 3GP da aka rasa da aka yi. To in ka amfani da wannan hanyoyin baki ɗaya ka iya canja masa extension ɗinsa. Haka abin da ya danganci document. Sannan hanya ta uku shine ta baka dama, maybe an turo ma da wani daga WhatsApp ne ko Facebook ko kuma a wani wajen an turo ma, to kuma kana so kai download ɗinsa, amma kuma a can inda kake za ka ka rasa inda kai download ɗinsa, musamman a WhatsApp ma za ka an turo ma da wani file ɗin, kai ka download ɗinsa, wannan file ɗin ya ƙi download. To shi wannan hanya za ta baka dama ne duk wannan file ɗin da aka turo ma ka iya copy ɗin abin da ya danganci wannan file ɗin ka tura a cikin wannan bot ɗin. Bayan ka tura shi, wannan bot ɗin zai baka wanda aka download ɗinsa a wayarka ne ko kuma a kwamfuta baki ɗaya. To waɗannan abubuwan da nake bayani gaba ɗaya za mu yi amfani da su a bot ne ko in ce Telegram. Mafi yawanci suna amfani da Telegram. Saboda haka ku biyo mu bidiyon. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka duka da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Wannan website da kuke gani zai baka dama ne ka yi sana'a sayar data a price mai sauƙi ga dukkan wanda suke buƙatar su ga sun fara sana'a sayar data ga dukkanin layukan da suke amfani da su, MTN ne, Glo ko na mobile. Idan ka shiga cikin wani website mai suna 44soft.com.ng zai baka dama ka register. Bayan ka register, zai baka dama ka rinka sayar data. Bayan ka sayar data, sannan ka samu dan abin da ka rinka kashewa, ko da ce mace ce a gida. Searching din wannan website mai suna 44soft.com.ng akwai price mai sauƙi. Bayan kuma suna haɗa website ga dukkan wanda yake buƙata haɗa masa website. Saboda haka idan mutum yana buƙatar ƙarin bayani, idan ka shiga cikin website ɗin akwai hanyoyi kala daban-daban, ko in ce akwai number waya a ciki. Bayan ka ga number waya, zaka iya tuntuɓar su ta WhatsApp ne ko kuma ta kiran waya. Saboda haka nake gayyata ku ziyarci wannan website mai suna 44soft.com.ng. Saboda haka nagode. Abin da aka yi na farko shine ka shigo cikin Telegram. Bayan ka shigo cikin Telegram, zaka yi searching ɗin channel mai suna KK TechTube. Kana shigowa za ga na yi bayanin bot ɗin nan baki ɗaya guda uku. A ko da a ce ma ba gansu ba, za ka iya tambaya a ciki, zan turo masu. Bayan ka gansu, to shine ga kowane na yi bayanin sa, sannan kuma ta nan za ka samu link ɗin waɗannan abubuwan da na faɗa baki ɗaya. Bayan za ka iya join ɗin wannan channel ɗin, dukkan abubuwan da nake ɗorawa, akwai abubuwan da bana ɗora a Facebook, bana ɗora a YouTube, sai a nan, saboda akwai dokoki a waɗancan social media. Yanzu misali a nan na fara muku bayanin yadda za ka iya downloading ɗin dukkan wani abu da ya danganci bidiyo daga Facebook ko Instagram ko kuma TikTok haka. Abin da ga shine a cikin nan jerin nan za ga akwai na ɗaya, akwai na biyu, akwai na uku. To a nan zan fara shiga na biyun saboda shi na fara yin bayani a bidiyon. Sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa zai nuna nan, bayan sai ka taɓa start ɗin nan. Kana taɓa start sai ka jira. Kana jira nan zai baka zaɓi akan cewa wani yare kake ji. To a nan sai ka taɓa English. In kuma kana jin wancan yaren zaka iya taɓa. To bayan ya nuno ma nan, abin da aka yi shine zaka iya zuwa ka kwafa link ɗin nan. Ko da a ce misali bidiyon ma a cikin Pinterest ne. Pinterest shine wata hanya ce wadda ta baka dama na ajiye bidiyoyi, kana ajiye hotuna da bidiyoyi na design haka. To idan kai kana yi ko kuma haka wani yayi, zaka iya download ɗinsa. So bayan ya buɗe ma haka, abin da aka yi shine zaka je dukkan inda kake so kai download ɗin, misali Instagram ne ko Facebook ɗin ko kuma YouTube ɗin. To yanzu misali sai ka shiga Instagram ɗin haka, ko da a ce story ne ko da a ce reel ne, in dai a Instagram ne zaka iya download ɗinsa. So misali ina so in download ɗin wannan hoton. To in ka zo wajen posting ɗin, a can sama za ga waɗansu ɗigo-ɗigo guda uku, sai ka taɓa gurin. Bayan ka taɓa zai nuno ma nan, bayan nan za ga link ɗin nan, bayan sai ka taɓa link. Kana taɓa shi kenan kai copy ɗin wannan link ɗin, sai ka koma cikin wannan bot ɗin. Bayan ka koma sai ka paste ɗin wannan link ɗin haka. Bayan ka paste sai ka jira. Kana jira ga ya nuno ma akan cewa please wait, to sai ka ɗan jira zuwa wani lokaci.
Ina jira directly kawai zai turo ma da wannan hoton, ya riga ya sauke ma wannan hoton a cikin wayarka. Bayan sai ka buɗe haka, misali idan masu amfani da iPhone ne, a nan sama, a nan ƙasa za ka ga wasu alamar kibiya, sai ka taɓa haka. Bayan nan za ka save image ɗin nan kenan, ka riga ka sauke wannan hoton. To in bidiyo ne ma haka, idan Facebook, idan TikTok ne haka, za ka yi download ɗinsa. To amfani wannan bot ɗin kenan. Bot na biyu wanda ne bayani shine wanda zai canza ma file ɗinka daga JPEG zuwa JPG ko kuma zuwa PNG, idan bidiyo ne daga MP3 zuwa 3GP. To abin da aka yi shine za ga a nan bayani na ukun da na kenan, sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa zai nuno ma nan. Bayan ya nuno ma nan, za ka taɓa menu ɗin nan. Bayan nan za ka ga a nan ya nuno ma welcome ɗin nan, sai ka taɓa welcome message, sai ka taɓa shine start ɗinsa kenan. Bayan ka taɓa, abin da aka yi shine ka tura masa da abin da yake so ya canza. Amma shi wannan bot ɗin dole sai ka updating ɗin Telegram ɗinka, idan baka updating ba ba lalle. Bayan sai ka tura masa hoto kamar normal da kake tura hoto. To misali zai amfani da wannan hoton, sai ka tura haka. Kana tura lokaci ɗaya za ga ya nuno ma wanne extension kake so ka canza masa. Za ga PNG, za ga JPEG, za ga GIF. To a nan sai ka zaɓa abin wani irin format kake so ka canja wannan hoton. Lokaci za ga yana processing. To yana gama a nan shikenan, daga ya turo ma PNG ɗin wanda abin zaka iya taɓa kai download. To wannan hanya ce ta baka dama shi ma nan ka canja extension ɗin duk wani abu da ke so ka canja. Extension shine abin da ya danganci abin ƙarshe da abin da aka rubuta, misali MP3, MP4, 3GP, PNG, TDF da sauransu, shine extension. To aka iya canja kowanne, idan document naka iya tura anan, idan bidiyo ne maka iya turawa. So bayani na ƙarshe shine abin da ya danganci idan an turo ma da document ko in ce file da dukkan wani cikin dukkan wani abu da aka turo ma, WhatsApp ne, Instagram ne, ko kuma a wani website ne aka turo ma, to kuma kana so directly daga wancan inda aka turo ma baka link din da aka download na wannan document din, file din kenan, zuwa wayarka, to shi wannan bot din zai taimaka. To bayan shi ma nan sai ka taba. Bayan ka buɗe za ga menu din, sai ka taba menu. Bayan nan za ga start bot ɗin nan, bayan sai ka taba. Bayan ka taba zai nuno ma nan. Bayan nuno ma nan za ga ya nuno, maybe zai iya nuno ma, za ga join update channel ɗin nan, za ka iya taba sai ka join din wata channel din daban. Za ga dukkan waɗansu bayanai da suka danganci wannan channel din. Wannan normal ne bayani. To shi wannan dukkan wani abu da aka turo ma ka iya tura masa a misali an turo maka, kamar ne muku bayani a baya dai ba tare da na ja bayanin ba. Zaka tura abin file din naka, to shi wannan bot din zai generating din wannan file din to download. Maybe an turo ma da wani abu da ya danganci file ko application ne ko hoto ne ko bidiyo daga wasu, da kuma kai downloading yaki. To da zarar kai sharing din wannan abin da aka turo ma zuwa wannan bot din, shi kuma zai ma generating din link wanda aka downloading din wannan file din da aka turo ma. Ina fatan kun fahimta. Saboda ba da file shi yasa ne muku bayanin da aka fahimta. Sai ku following din KK Tech Tube a Telegram, akwai abubuwa da yawa wanda kaga wannan tun shekarar jiya ne wannan rubutun ma, amma sai yau na bidiyo. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Na gode.